Assalamu alaikum jama'a, har kullum ni ne naku Karat, ina muku fatan alkhairi. Yau na zo da wani abu, ‘'yan uwa, idan kowa ya kula zai ga da yawa yanzu muna jin ciwuka a wajaje daban-daban, kala-kala, amma da dama sai mu ɗauke kanmu mu ce a wannan ciwon kawai zai warke. Hakan ta faru kuma hakan ta sha faruwa, sannan tana kan faruwa. Wani za ka ga ya yanke da kwalba, wani ya yanke da ƙarfe, wani ƙusa ta cake shi, wani ya yanke da langa-langa, wani ya kurje da abu mai tsatsa, abubuwa da dama, amma mutum sai ya ƙi zuwa a wanke masa ko kuma a ba shi magani. Lallai ko ka sani ko kun sani ko ba ku sani ba, akwai matsala sosai game da hakan, domin akwai wata ƙwayar cuta ta bacteria da ake kira tetanus. Lallai tetanus gaskiya ce, kuma kowa yana ji ana cewa tetanus, sai dai maybe wataƙila baka taɓa ganin wanda tetanus ta kama shi ba, to ka sani tetanus gaskiya ce. A turance ana kiran wannan ƙwayar cuta Clostridium tetani, tana ɗaya daga cikin ƙwayoyin cutar bacteria da suke kashe mutum su kai shi har lahira. Don haka kenan ya kamata mu kula sosai. Ita wannan ƙwayar cuta ta tetanus ɗin ana samun ta ne a cikin ƙasa ko a cikin datti ko ƙura ko kuma takin da dabbobi suke tarawa. Kenan yawancin gidajenmu, unguwanninmu, duk muna tattare da wannan ƙwayar cuta ta abin da ake cewa tetanus. Kenan abu ne mai sauƙi tetanus ta shiga cikin reza ko ta shiga cikin ƙusa ko ta shiga cikin langa-langa ko ta shiga cikin kwalba ko ta shiga cikin wani abu mai tsatsa. Lallai ka sani cewa bincike ya nuna wannan tetanus ɗin tana shiga jikin mutum ta tsaya har tsawon kwana 3, mafi yawanci zuwa kwana 21 a jikin mutum. Daga nan ta gama girma, ta yi iya girman da za ta yi, sai ta kashe mutum ko ta sama masa gagarumar matsala a jiki. Lallai daga lokacin da mutum ya ji ciwo ya kamata ya garzaya a wanke masa, sannan a ba shi magunguna da zai kashe wannan ƙwayar cuta ta tetanus ɗin. Lallai ya kamata mu kula sosai. Bayan ka ji ciwo, zan faɗi abubuwan da in har tetanus ta kama ka za ka gane lallai eh ta kama ka. Na farko, za ka ji muƙamuƙanka ba ka iya motsa su sosai, suna maka wahala wajen motsawa. Na biyu, za ka ji wuyanka yana maƙalewa. Na uku, za ka ga idan za ka haɗiye abu kana shan wahala sosai wajen haɗiya. Na uku ko na huɗu, za ka ringa jin zazzaɓi, za ka ringa yin yawan gumi, sannan za ka ji wani lokacin ka kasa buɗe bakinka. Lokuta da dama za ka ji kana shan wahala wajen yin numfashi, ko kuma ka ji naman jikinka gaba ɗaya yana maka ciwo. Da yawa za ka ringa jin ciwon kai ko kuma ka ringa jin zuciyarka tana bugawa sosai. Daga lokacin da ka fara jin haka, lallai akwai yiwuwar cewa wannan ƙwayar cuta ta tetanus ta kama ka. Abu ɗaya ne idan kana so ka kiyaye kanka da wannan tetanus ɗin, daga sanda ka ji ciwo kar ka wuce ko'ina sai kemis ko kuma asibiti inda za a wanke ma ciwon, wanda shi ne matakin farko, sannan a yi maka allura ko kuma a baka maganin da ya kamata. Domin idan ka tsaya, wannan ƙwayar cuta na ɗaya daga cikin ƙwayoyin cutar da suke barazana ga lafiya ko kuma rayuwar mutum gaba ɗaya, domin ta farat ɗaya take kashe mutane. Lallai ya kamata mu kula da lafiyarmu sosai. Tetanus gaskiya ce. Har kullum ni ne naku Karat, na bar ku lafiya, sai anjima.